Har yau kanki a cikin duhu yake, kin kasa gane yacce za ki rinƙa karɓan kuɗi a hannun samari.
Ƙawata, ba haka ba ne, gayen ne hannun jarirai gare shi. Yanzu haka ma yana can yana jira na, zuwa zan yi in same shi.
To ki tabbatar na samu nawa sadala.
Ƙawata, ƙawata, ƙawata manyan gari.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Ƙawata, ina fata ya faɗa tarko.
Ya tsallake duk tarkon da na ɗana masa.
Kina nufin baki yi nasara a kansa ba?
Ban yi nasara a kansa ba, kuma ba na tunanin akwai wata mace da za ta iya yin nasara a kansa. Domin ban taɓa kasa yaudarar namiji ba sai shi. Na yi amfani da duk wata kissa da kisisina ta jan hankalin namiji. Amma ba ta yi tasiri a kansa ba, duk ƙofofin da na buɗe masa bai shiga ba. Tabbas ba mutumin banza ba ne, kuma baya neman mata kamar yadda matar shi take zargi.
Sai yanzu na gane cewa ban zaɓi wacce ta dace ta yi wannan aikin ba. Domin na raina ƙwarewarki da gogewarki a bariki da kika kasa wannan aikin da na baki.
Babu wani ɗa namiji da ya gagare ni, kuma ban yi tunanin za a same shi ba. Sai yanzu da aka same shi, tabbas shi mutumin kirki ne kuma baya bin mata.
To shikenan. Ina so ki sauya wannan sakamakon naki. Ki faɗa wa matarsa cewa ya yi lalata da ke. Wannan aiki na ne, ni ma zan biya ki adadin kuɗin da za ta baki. Kin ga riba biyu kenan. Na san cewa akan kuɗi za ki iya yin komai.
Me yasa za ki masa sharri a gurin matarsa?
Saboda ina so na raba su.
Me yasa kike so ki raba su?
Saboda ina son aure shi.
So amma ai ba sai kin raba su ba, za ki iya auren mijinta. Domin kuwa namiji mijin mace huɗu ne. Don haka ke ma zai iya auren ki ba tare da ya sake ta ba.
Ina so idan na auri miji, na yi rayuwar aure mai daɗi da shi. Ita kuma mace ce mai baƙin kishi, shi yasa nake so sai na kore ta sannan na iya aure mijinta. Domin ba na so na yi zaman kishi da ita.
Amma idan kika yi mata haka, biki mata adalci ba a matsayinta ta ƙawarki.
Ba ƙawata ba ce ba. Hasali ma ban san ta ba. Kawai a social media muka san juna. Hasali ma ita ta yi wa kanta adalci? Koko ta yi wa mijin nata adalci? Da za ta ringa zargin yana bin matan banza har ta ɗana masa tarko da matan bariki?
Amma ai ke kika bata wannan gurguwar shawarar.
Tabbas, ni na bata wannan gurguwar shawara.
Kuma shine zaki mata zamba cikin aminci?
Kin ga Ziza, rayuwa kasuwar buƙata ce. Kuma ita ta tallata min mijin nata da kanta, har na gan shi na ji ina son sa.
Kar ki manta, ni ma mace ce. Ta yaya mace za ta tallata wa mace mijinta? Ko a bariki, mu ma 'yan bariki ba ma haka.
Ta hanyar social media, saboda tun kafin su yi aure take tallata mijin nata da kanta. Ta hanyar wallafa bidiyon su da hotuna yayin da suke soyayya. Tun a lokacin kafin su yi aure, na kamu da son mijin nata. Duk wani hotonsu da bidiyon su, idan ta yi posting sai na yi saving. Haka ta ringa posting ɗin bidiyon su da hotunan nasu, har da na gidan da suka tare. A lokacin na fara yi mata hassada, daga ƙarshe na ci alwashin sai na auri mijin nata. Lokacin na yi ƙoƙari ƙawancen mu ya yi ƙarfi, har na nemi na kawo mata ziyara.
Turƙa shi.
Dama abin da nake so kenan tun a ranar da na ɗana mata tarko cewa na zo gidanta. Shi ne muka haɗu fuska da fuska. Na fahimci cewa mace ce mai baƙin kishi.
Daga nan sai na ƙudiri niyyar sai na raba ta da mijin nata kafin na aure shi.
Tabbas zunubi kusurwa kusurwa ne. Idan baka wannan kusurwa, kana waccan kusurwa.